Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji yadda babban kotun shari'a addinin musulunci da ke zamanta a unguwar Rijiyar Zaki ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Halhallul Uza'i Zakariya ya yi umarnin a sake rubutawa da Dauda Abdullahi Adamu Kahutu Rarara sabuwar takardar samaci saboda rashin halartar zaman kotu da ya yi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma dan na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Babban kotun shari'a addinin musulunci da ke samanta unguwar Rijiyar Zaki a nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Halhalatul Huza'i Zakariya ya yi umarni a sake rubutawa Dauda Kahutu Rarara sabuwar takardar samaci saboda rashin halartar zaman kotu da ya yi a yau Talata. Idan mai kallo bai manta ba, MI3 Novel ta kawo muku rahoton cewa an gurfanar da shahararren mawaki Dauda Kahutu Rarara a gaban babban kotun shari'ar musulunci da ke anguwar Rijiyar Zaki a Kano kan naira miliyan 10,300,000. Wata majiya ta shaidawa mujallar fim cewa wani mutum mai suna Muhammad Ma'aji ne ya kai karan mawakin kan waɗannan kuɗaɗe da yake bin sa. Ma'aji ya shaidawa kotu cewa akwai wata harkar da suka kulla da shi da Rarara a watannin baya, amma yanzu ba shi da wani zaɓi don karɓi kuɗinsa sai a fannin shari'a. Ya ce ya bi matakin sulhu da Rarara don ya bashi kuɗinsa, tunda dai harkar da suka kulla bai yiwu ba, amma mawakin ya ki ya bashi. Kakakin manyan kotunan shari'ar musulunci da ke jihar Kano, Malam Muzammil Ado Fagge, ya bayyana yadda Rara ya dinga wasan ɓuya da masinjan kotu don kada a bashi sammacin. Ya ce wannan karan ce wadda Muhammad Ma'aji ya shigar da Rarara, kuma karan ce wadda akwai mu'amala da shi har naira miliyan 10, kuma yayi yayi ya bashi kuɗinsa amma ya ƙi. Don haka mun yi amfani da doka da oda ta 9 ta 2021 da ta yi magana cewa idan aka nemi mutum don a bashi sammacin ba a gan shi ba, to za a iya yin amfani da shafukan sada zumunta don sanar da shi ko kuma a lika masa a gidansa. Shi wannan mawaki sai wasan ɓuya yake yi da jami'anmu don ya bashi sammacin, amma ya ki yarda su haɗu. Sai yasa muka nemi anguwarsa da kuma shaidu muka lika masa a gidansa da ke Zoo Road domin tabbatar da bin doka wajen isar masa da saƙon kotu. Malam Muzammil ya ce za a fara saurari karan ne yau Talata 11 ga watan Afrilu, wadda Rara bai samu halatta zuwa kotun ba. Halhalatul Huza'i Zakariya ya sake ba da umarni a rubutawa Dauda Kahutu Rarara sabon takardar sammaci. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma ku danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.